Assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciyar da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai, ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai, wani abin mamaki ma, har da tarihin wasu manya-manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin, Rahama Ramalan Zaria, sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake kasancewa cikin littafinmu mai suna Ƙanwata Ce Sila, wanda ni 'yar mutan Zazzau nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Ahmad ya ce Sara ta shirya ya kai su shopping. Su AK suna dawowa daga masallaci suka wuce shopping. Sara tana ƙoƙarin shishshige ma Ahmad tun baya kula ta har ya sake suna fira, sai da suka zagaye gari kafin suka dawo gida. A gidan Ahmad ya kwana, kasancewar dare yayi sosai. Da safe ma tare suka yi breakfast su uku. A ɓangaren Girani, bayan sun gama cin abinci ne Girani ta fito cikin shirinta na fita. Ahmad ya kalle ta ya ce, "Girani, ina zuwa kuma?" Girani ta ce,
"Asibiti zan je, ɗazu yaya yake ce mun matar shi ta haihu, suna asibiti."
Yake ya ce, "Ok, haka ne, ya gaya min." Kallon Sara ya ce, "Ku je ki raka Girani mana." Baki ta zumburo ta ce, "Ya Allah, na gaji." Girani ta yi tsaki ta ce,
"Ni zaman ki dama ba na so."
Miƙewa suka yi su duka suka fito. Suna isa gate suka miƙe. AK ya kalli Yahaya da ke tsaye yana washe baki ya ce, "Yahaya, ya kuma na ganka a nan, kai da ya kamata a ce kana wurin matarka yanzu?" Ya sunkuyar da kai ƙasa bai ce komai ba. Ahmed ya miƙa mishi hannu yana mai barka. Girani ta kalli Yahaya ta ce,
"Asibiti zani yanzu, ce mu je, ka baro mata ka zo nan kana washe baki kamar gonan auduga."
Dariya suka sa duka banda Sara ta kau da kai. Mota suka nufa shi da Girani, sai da ya buɗe mata baya ta zauna, kana ya shiga gaba. Direba ya ja suka wuce. Su masu AK suna shiga mota da suka shiga mota da sauran bodyguard ɗinsa. Sara ta leƙa ta window ta ce, "To yaya Ahmad, mun gode da ka bamu lokacinka." Murmushi yayi bai ce komai ba. AK ne ya buɗe motar ya kalli Sara ya ce, "Shigo." Ta ce, "What?" Ya ce, "Yes, na ga baki da niyyar barin mu mu tafi ne, kuma we are getting late." Baki ta zumburo ta ce, "Kai yaya." Murmushi ya ce, "To, sai mun dawo." Ta ja baya tana ɗaga musu hannu har suka fita daga gidan, sannan ta sauke ajiyar zuciya tare da lumshe idanu ta furta, "Ka kusa zama nawa, Ahmad." Asma'u sai da Inna suka shigo asibiti, tana tafe tana ma Inna mitar ta tsaye da su yanzu gashi har 11, ta san sai la'asar za su bar asibitin nan, dan ba za su bar asibitin nan ba za ta samu damar zuwa shagon ɗinkin ta ba. Inna dai ta yi shiru don ta san ita ce ba ta da gaskiya. Tun daga nesa Asma'u ta tsinkayo Girani tana zuwa. Murmushi ta yi ganin yadda Girani ta nufo su da sauri har tana haɗawa da gudu. Inna ta kama hannun Asma'u tana faɗin, "Bismillahi, ita ko wannan lafiyanta?" Asma'u za ta yi magana kenan ta ga Inna ta ruga da gudu sun runguma juna. Asma'u ta yi tsaye sake da baki tana kallon ikon Allah. Girani ta kalli Asma'u ta ce, "Hajiya Hadiza, ashe zan ƙara ganin ki?" Inna baki ya ƙi rufuwa ta ce, "Bari ke dai Hajiya Maryam, ai na ɗauka kin manta da ni." Ina Girani ta ce, "Ina fa zan manta da aminiya ta guda, kullum kina raina."
Har kuka na sha ma Abid akan ya nemo min ke, sai ya ce ina zai ganki a cikin wannan babban birni. Inna ta ce, "Allah sarki, ina yake jikana, yana nan yayi aure ko?" Inna ta yi fuskar tausayi ta ce,
"Yana nan amma ya ƙi ya yi aure har yanzu."
Inna ta ce, "Haka ne, kin san yaran zamani ba sa son aure da wuri. Muna nan da su." Asma'u ce ta ƙaraso wurin ta ce, "Girani, ina wuni?" Girani ta juyo da mamaki, ganin Asma'u ya sa ta washe baki ta ce, "Asma'u ko?" Asma'u ta ɗaga mata kai tana murmushi da mamaki. Inna ta kalli Asma'u ta ce,
"Ina kika santa?"
Girani ta kalli Inna ta ce, "Tare kuke ne?" Inna ta washe baki ta ce, "Ai jika ta ce." Girani ta ce,
"Ikon Allah, a kasuwa muka haɗu da ita ranar. Yarinyar akwai girmama manya, tun da na ganta na ji ta kwanta min a rai, ashe jika ta ce."
Inna ta ce, "Ai kuwa." Sannan ta kalli Asma'u ta ce, "Wannan ita ce Hajiya Maryam aminiyata
wadda nake baku labarin mun haɗu a aikin hajji da na je."
Asma'u ta ɗaga ta ce, "Okay, na tuna ta." Sannan ta kalli Girani ta ce,
"Girani, muna shan labarin ki a bakin Inna.
Kaf 'yan gidanmu sun san labarin ki." Girani ta washe baki ta ce, "Allah sarki, mun tsaya a rana, wai ma me kuka zo yi ne a asibiti, waye ba lafiya?" Inna ta ce, "Ni ce na zo karɓan magani, hawan jini ne ta sani a gaba, kin san jikin tsufa." Girani ta ce, "Bari ke dai, ni ma ina nan ina fama da shi, ni har da siga ma, amma ina haɗawa da maganin gargajiya, yana amfani sosai." Inna ta ce, "Haka ne, Allah ya sawaƙe. Ki ce ke ma maganin kika zo karɓa?" Girani ta ce, "A'a, matar yaron gidanmu ne ta haihu, shine na zo barka." Inna ta ce, "To Allah ya raya." Suka ce, "Amin." Girani ta ce, "Na tsaida ku." Inna ta ce, "A'a, ba komai, ai tunda mun haɗu ai shikenan." Girani ta ce, "Mu ƙarasa mota na baku namban Abidi. In kun je gida ku kira su, sai ku masa kwatancen gida ya kawo ni na wuni mu sha fira." Inna ta ce, "To ba damuwa, mu je." Suna isa mota, Girani ta kalli direba ta ce, "Kai, ba ni namban Abidi." Dagowa ya kalle kalle ta ya ce, "Sorry Girani, ba katinsa ne a wurinmu, kuma ba ma ba da shi anyhow." Fuska ta ɗaure ta ce, "Kai, wai me yasa kun raina ni ne? Ya zan ce ka bani lambar ka tsaya kana mun dogon turanci?" Sun da kai yayi ya ce, "Sorry, sorry, ba ma ba da private number ɗin shi, yaya ne kaɗai yake da." Tsaki ta ce, "Ka faɗa haka tunda yanzu ka tsaya kana ɓata min lokaci." Juyawa ta yi ta kalli Asma'u ta ce, "Jikata, ki je wurin 'yan haihuwa ɗaki mai lamba 8, ki ce ana kiran Yahaya." Asma'u ta amsa da to, ta wuce. Tana isa ɗakin ta shiga. Gado biyu ne a ɗakin, inda ta ga wani namiji a zaune. Ta ƙarasa bakin gadon tare da sallama. Juyawa yana amsa sallama. Asma'u ta yi saurin washe baki tare da cewa, "Yahaya, dama kai ne?" Shi ma da fara'a sai ya ce, "Ni ne Asma'u. Kin ga Zainab ta sauka ko?" Murmushi ta yi ta zagayo inda Zainab ɗin take kwance ta ce, "Sannu Zainab, Allah ya raya." Zainab ɗin ta rufe fuskanta da tafukan hannayenta tare da juya musu baya. Dariya suka sa mata. Asma'u ta karɓi jaririn tana murmushi ta ce, "Allah kenan, har na tuna lokacin da kuka zo unguwarmu. Zainab tana amarya sai ta yi ta kuka, mu ne 'yan zaman ɗaki. Kullum muna gidan har dare, sai ka kore mu muke tafiya. Da safe kuma mu zo za mu da safe kuma za mu ƙara zuwa mu tashe ku." Dariya suka sa duka har da Zainab. Su Inna ne suka shigo ɗakin. Asma'u ta zaro ido ta ce, "Ya salam, yaya, kaga na manta cewa aka yi in zo in kira ka." Inna ta ƙaraso wajen tana faɗin, "Yo ke Asma'u, daga ki zo ki kira mutum sai ki shanya mu a waje." Girani ta ce, "Ko su kin san su ne?" Yaya yi murmushi ya ce, "Girani, Asma'u kamar kanwa take a wuri na, layin mu ɗaya." Girani ta ce, "Allah sarki." Inna ta karɓa jaririn tana musu barka. Girani ta kalli Yaya ta ce, "Yahaya, ba ni namba ɗin Abidi za ka ba mu." Dagwa ya kalle ta ce, "Girani, me kuma za ku yi da nambar yallaɓai?" Dakuwa ta mashi tare da cewa, "Gidan ku zan yi da nambar." Asma'u ta kalla ta ce, "Ba shi wayan ya sa miki nambar." Miƙa mishi wayan ta yi, ya karɓa ya sa namba ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta yi saving da Abidi. Fitowa suka yi.
Ɗakin. Girani ta musu sallama ta wuce, su kuma suka nufi wajen yankan kati. Ba su suka bar asibitin ba sai la'asar. Gidan su Inna suka wuce, suna shiga falon suka iske Abba ya dawo daga tafiya, dukan suna zaune a falo. Bayan sun gaisa, Faiz ya kalli Inna ya ce, "Kaku sai me aka samu, me aka muku a asibiti?" Hararar ce ta ce, "Kai wallahi ka fita ido na in rufe. Wai me yasa kuka raina ni ne? Yo in ba iskanci ba makaranta ka tura ni ne da zaka tambaye ni abin da aka mana?" Dariya ya ce, "Allah ya baki haƙuri daga tambaya, to mai da wukar." Abba ne ya katse shi da cewa, "Ya isa ka kai, ba ma son rashin kunya." Inna ta juyo ta kalli Abba tana washe baki ta ce, "Musa, ina wannan aminiyar tawa da na ce maka mun haɗa a aikin hajji?" Abba ya ce, "Iyi, na tuna ta. Na tuna da ita." Inna ta ce, "Yauwa, to yau mun haɗa a asibiti." Abba ya ce, "A to madalla, abu ya yi kyau." Fa'iz ya kwashe dariya ya ce, "Ni fa na san Inna in dai ta je asibiti ba ta rasa kanin labari." Abba ya jefe shi jaridan da ke hannun shi, ya tashi yana dariya ya bar falon. Inna ta juya ta kalli Nusaiba, ta ga tana ƙunshi dariya, ta ce, "Wai ni yaran nan me yasa kuka raina ni?" Nusaiba ta haɗa fuska ta ce, "To ni kuma me na miki ne? A'a." Abba ya kalle ta ya ce, "Tashi ki ba mutane waje, zan yi maganin ku ne." Ai tashi ta yi tana tunzur tana zumbura baki ta yi ciki. Asma'u ta tashi ta ce, "Ni zan wuce gida Abba, zan wuce gida Abba, Allah ya huta gajiya." Har ta kai bakin ƙofa Abba ya kira ta, ta dawo. Ya ce, "Zo." Daga ƙasa kusan kafan shi ta zauna, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da zoben da ke yatsanta. Abba ya ƙure ta da ido, shi dai natsuwar yarinyar yana burge shi, yana jin ta a ransa fiye da yadda yake jin Nusaiba. Bayan rasuwar ƙanin shi, duk sanda yake mashi sai ya dawo kanta. Ajiyar zuciya ya sauke tare da kiran sunanta cikin sansanyen murya ya ce, "Asma'u." Sai da Asma'u ta ji gabanta ya faɗi, da ƙyar ta amsa da, "Na'am Abba." Abba ya ci gaba da faɗin, "Asma'u, burin kowane uba na gari ya ga ‘yarsa ta kawo munzalin aure kuma ya aurar da ita ga miji na gari. Tunda Allah ya karɓi ran ƙanina, haƙƙinki ya dawo kaina, to yanzu ba ni da wani buri da ya wuce na ga na aurar da ke ga mijin da ya dace. Dama can harkoki ne suka tsaya, shi yasa kika ga na sa miki ido, amma yanzu alhamdulillah komai yayi daidai daidai. Hausawa Company za su ba mu sarin kaya a farashi mai rahusa, to na san insha Allahu za mu dace. To dama na gaya miki ne saboda idan kina da wadda yake tsayayye ki faɗa masa ina son ganin sa." Yana kai nan ya juya ya kalli Inna ya ce, "Inna, komai kika ce." Inna ta fashe da kuka ta ce, "Me kuwa zan ce ban da Allah shi albarka, Allah ji kan Muhammadu." Abba ya ce, "A'a Inna, me ya kuma abun kuka kuma?" Asma'u da tunda Abba ya fara magana take hawaye, kanta a ƙasa, a ranta tana faɗin, "To fa ranar ta zo kenan, lokaci yayi da zan samu amsar tambayoyin da nake yi wa kaina kowane lokaci kenan. Wani kalan miji zan aura? Yaya halinsa yake? Nagari ne ko akasin haka? Nan ɗan garin nan ne ko ɗan wani gari, ko ma ba ɗan ƙasar ba ne gaba ɗaya? Meye makomar rayuwar ummata da ƙanwata? Ni meye makomar tawa rayuwa? Wasu irin mutane zan je na yi rayuwa da su? Shin za su so ni ko kuwa? Allah ne kaɗai gata na." Kukan Inna da ta yi ya sa ta fashe da kuka mai ban tausayi. Abba ya ɗaura kanta akan kafaɗan shi yana shafa hawaye yana gangarowa daga idon shi. Ita ma Ummi kukan take yi. Sun kai kusan minti 10 a haka, falon yayi shiru, sautin kukan matan kawai ke tashi. Abba ne ya rarrashi kansa yana kana ya rarrashe shi da hannayen shi biyu, ya riƙo kafaɗun Asma'u.